Idan Greenland bata karɓi mana ta lalama ba, ya zama wajibi ba mu da wata mafita illa mu ƙwace Greenland da ƙarfin soji, domin idan ba mu yi haka ba, wasu ƙasashe kamar China ko Rasha za su iya yin hakan a nan gaba, kuma hakan gagarumin koma baya ne ga ƙasarmu. Wannan jawabi ya fito daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Greenland dai mallaka ce ta Denmark, kuma Greenland tana cikin ikon Denmark, sannan tana matsayin yanki mai cin gashin kansa. Duk wani yunƙuri na ƙwace shi da ƙarfi zai iya zama wani gagarumin aiki kuma na saɓa doka ta ƙasa da ƙasa. Wannan kuma zai iya jawo rikici mai girma tsakanin ƙasashen. Muhimmancin wannan ɓangare a ɓangaren tattalin arziki da ɓangaren soji. Greenland dai tana da albarkatun mai, ma'adanai da iskar gas da kuma wasu al'amura masu muhimmanci na dabarun soji. Wannan ya sa Trump da wasu shugabannin duniya ke ganin yana da muhimmanci wajen samun tasirin Amurka a wannan yanki. Tasirin China da Rasha. China da Rasha suna sha'awar ƙara tasiri a yankin Arctic, musamman wajen samun albarkatu ta hanyoyin sufuri, amma har yanzu ba su da ikon mallakan Greenland. Wani ƙalubale mai ƙarfi ƙasar za ta fuskanta ita Amurka? Kowane yunƙuri dai da ƙarfi zai iya jawo gagarumin rikici na ƙasa da ƙasa da takunkumi, hatta yaƙi kai tsaye. A taƙaice dai, ƙwace wannan waje ba al'amari ba ne mai sauƙi, saboda waje ne mai cin gashin kansa da kuma tare da goyon bayan doka ta ƙasa da ƙasa da Majalisar Ɗinkin Duniya ta samu hannu. A taƙaice dai, wannan kalami na Trump sun fi kama da jan hankali ta ɓangaren siyasa fiye da aiki a zahiri. Amma a cewarsa, Amurka ba ta da wani zaɓi face ta sa ƙarfin soji wajen ƙwace wannan yanki. To shin barazana ce da gaske ko kuma kwaɗayi ne na ɓangaren tattalin arziki da ta Amurka take da shi? Wannan dai al'amari zai iya zama gagarumin abin da zai iya haddasa wata gagarumar husuma a wannan yanki, yayin da shugaban ƙasar Amurka ya jawo hankula sosai da kalamansa na cewa ya zama wajibi su karɓa domin neman tsaron ƙasarsu a wannan yanki. Amma abin da masana suke gani, ma'adanai ne a danƙare a wajen da man fetur da iskar gas. Ma'ana dai babu wata barazana illa wannan ma'adanan da suke da kwaɗayi a wannan yanki. A taƙaice dai, waɗannan al'amura sun kasance masu tayar da husuma da kuma karkato da hankalin mutanen duniya, yayin da maganan Trump tana nuni da yadda siyasan ƙasashen duniya ke zagayewa wajen albarkatun ƙasa da ɓangaren soji da kuma tasiri na Amurkan da take so ta wanzar a wannan yankuna ta mamaye baki ɗaya. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin waɗannan al'amura? A taƙaice dai, karɓan ƙasa irin wannan ba zai yiwu a karɓe ta salin alin ba ba tare da gagarumin takaddama ba. Shin duniya za ta bari? Shin China, Rasha za su bari? Shin ita kanta Denmark ɗin za ta bari? Shin lallai ikirarin da Amurkan take yi a matsayin Greenland barazana ce a kan ƙasarta, ko kuma in bata karɓe ba Rasha da China za su iya ƙwacewa, abin haka ne? Shin ko dai ma'adanan Greenland ne ya tsolewa Amurka ido, su ne gagarumin barazana a wajenta? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.